Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 47 tare da ni adminan daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. A yau ma za mu waiwayi ɗaya daga cikin tambayoyin da kuka turo mana. Fassarar mafarkin fara. Malamin fassarar mafarki Malam Khalil bin Shahin Az-Zahiri ya ce, so da yawa mafarkin fara yana haska wasu abubuwa ne guda biyar, ko dai ya ma bayani game da wani taro na wasu mutane waɗanda suke masu ɓarna, ko kuma ya ma bayani game da ruwan sama wanda yake mai yawa, ko kuma ya zamana cewa wata magana ce marar daɗi yake bayani a kanta, ko kuma ya zamana cewa ƙarancin ruwan sama ne, ko kuma wani bala'i da zai samu wani guri ko kuma wani birni. Ibn Shahin ya ci gaba da cewa yin mafarkin fara wacce take dafaffiya yana nuni da cewa za a samu dukiya wacce take mai yawa, ko kuma ya zamana cewa za a samu mulki, ko kuma ma gaba ɗaya a samu kuɗin da mulki. Wanda ya yi mafarki yana cin fara, to mafarkin yana nuna cewa zai samu wani amfani da ni'ima da wata hikima. Sannan mafarkin yana nuna cewa za a samu wasu abubuwa na alheri waɗanda suke masu yawa. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa yana tattara fara yana sa ta a buhu, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin lokacin aurensa ya gabato. Wanda ya yi mafarki ya kama fara, bayan ya kama faran nan kuma ya soya ta ko ya gasa ta ko ya dafa ta ya ci, to wannan mafarkin yana nuna cewa zai samu wani arziki wanda yake mai amfani. Amma idan mutum ya yi mafarki ya kama fara, da ya kama fara sai ya sa ta a cikin kwalba ko kuma wani ƙwarya haka ko kuma wani mazubi wanda yake na gilashi, to alama ce da take nuna cewa zai samu wata dukiya wacce take mai yawa. Wanda ya yi mafarki cewa fara ta tashi ta zo inda yake ta dabaibaye shi, ta faɗa a jikinsa sosai, ya zamana cewa faran nan ta shishiga jikinsa ta zagaye shi. To amma matuƙar dai cewa wannan mafarki da ya yi bai ga faran nan tana cutar da shi ba, to alama ce da take nuna cewa zai samu farin ciki sosai. Shi kuma Muhammad bin Sirin cewa ya yi, idan fara ta sauka a wani guri wanda wannan gurin yana da shuke-shuke, bayan ta sauka sai ta cinye wa'innan shuke-shuken, gurin ya zama kamar baya da shuke-shuke, to alama ce da take nuna cewa za a samu wata azaba. Kuma wannan mafarki ba mafarki ba ne wanda yake mai kyau. Amma idan ya zamana cewa farar guda ɗaya ce aka ganta ta sauka, to alama ce da take nuna cewa za a samu wata mace wacce take mai halaye na kirki. Ma'ana wanda ya yi wannan mafarki zai auri wata mace wacce take mai halaye na kirki, sannan kuma wannan mace tana da kyan halitta. Muhammad bin Sirin ya ce, ita fara kaman ƙwarƙwata ce da kwaɗo, domin suna ɗaya daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala yake yin azaba da su. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya ga mutane sun taru suna cin fara, to mafarkin yana nuna cewa za su samu wani arziki. Wannan arzikin zai kasance mai amfani mai albarka kuma. Akwai wani mutum da ya taɓa zuwa wajen Muhammad bin Sirin ya ce masa, na yi mafarki cewa na tara fara na sanya ta a cikin kwalba. Sai Muhammad bin Sirin yake gaya masa cewa to tabbas za ka samu wata dukiya wacce take mai yawa. Sannan kuma wannan dukiya da za ka samu, wani ɓangare daga cikin dukiyar zai tafi ne wajen wata mace wacce kake santa.
Idan fara ta sauka a wani guri, ya zamana cewa da ta sauka a gurin ba ta cutar da wannan gurin ba, to mafarkin yana nuna cewa za a samu farin ciki, sannan kuma za a yi bushara. Sannan kuma tamkar bushara ce wannan mafarki. Idan mace wacce take ba ta da aure ta yi mafarki cewa sararin samaniya tana ruwa, sannan wannan ruwan da take yi ruwa ne na fari, sannan kuma farin ma na zinare ne, to alama ce da take nuna cewa za ta yi aure a cikin shekarar da ake ciki. Shi kuma Nabilisi cewa ya yi, idan mutum ya yi mafarki cewa ya ɗauko fara wacce take gasasshiya ko kuma in ce soyayya, sai ya tsoma ta a cikin zuma, sannan ya ci wannan fara, to mafarkin yana nuna cewa idan baya da lafiya lokacin warkewarsa ya yi, ko da kuwa rashin lafiyar da yake yi rashin lafiya ne wanda an ɗebe tsammanin cewa zai warke. Idan mutum ya yi mafarki cewa yana sa fara a cikin tukunya yana dafa ta, to alama ce da take nuna cewa zai samu arziki wanda yake mai kyau kuma na halal a wannan shekara. Sannan kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai sanya ma arzikinsa albarka. Nabilisi ya ci gaba da cewa idan fara ta sauka a wani guri, sannan kuma da ta sauka a wannan gurin ba ta cutar da gurin ba, to alama ce da take nuna cewa akwai wasu abubuwa na baƙin ciki da za su gushe. Ma'ana idan wanda ya yi wannan mafarki a lokacin yana cikin baƙin ciki, to baƙin cikinsa zai gushe, sannan kuma zai samu farin ciki a nan gaba kaɗan. Nabilis ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki ya ga sararin samaniya ta yi ruwa, sannan kuma wannan ruwa da ta yi ruwa ne na fari, sannan kuma wa'innan farin nan na zinare ne, to wannan wanda ya yi mafarkin ko da ya yi hasarar dukiya kafin ya yi wannan mafarkin, to alama ce da take nuna cewa wannan dukiya da ya yi hasara za ta dawo. Idan kuma ya kasance mara lafiya ne a lokacin da ya yi wannan mafarki, to alama ce da take nuna cewa zai warke. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya ga fara, sannan faran nan da ya gani ba cutarwa take yi ba, ya riƙa kama ta yana sa ta a cikin wani mazubi, to alama ce da take nuna cewa zai samu wata dukiya, ko kuma ya zamana cewa zai samu dukiya, sannan kuma dukiyar wani ɓangare daga cikinta zai tafi ne zuwa hannun wata mata wacce yake son ta. Wannan kenan na kawo muku a taƙaice. Har yanzu muna nan muna jiran tambayoyinku. Akwai tambayoyin da kuka yi mana, wasu daga cikinsu na neme su dai har yanzu ban gansu ba. Don haka ina buƙatar duk wani wanda ya mana tambaya game da fassarar wani mafarki ya riƙa tuna mana akai-akai. Kasancewar abubuwa suna nema su mana yawa kuma gashi muna da ƙarancin lokaci. Mun gode, mu kasance a darasi na gaba.